Farauta na dabbobin ruwa ya halatta a musulunci. Sanar abu na uku, yana nuna mana cewa izajtama al muhimmu wal ahammu turikal muhimmu ilal aham. Idan aka samu wani al'amari mai muhimmanci ya haɗu da mafi muhimmanci, to akan bari mai muhimmanci don a yi mafi muhimmanci ɗin. Mun fahimta ko? So ku duba dukkan lokaci da aka ce ga wannan mas'alar ta zo, wadda mas'ala ce wadda take ɓarna ce, wannan ko gyara ne, shine dar'ul mafasid da kuma jalbul manafi. Mun gane? Jalbul manafi shine jawo abu mai amfani. So dukkan lokaci da aka ce ga abu mai amfani ga kuma wata aba ta ɓarna ta sinkayo wa mutane, to wanne ake gabatarwa? Akan gabatar da toshe ɓarna akan me? Akan jawo amfani. Ina fatar mun gane ko? To daf'ul mafasid aula min jalbil manafi. Tunkuɗe ɓarna ya fi da me? Da jawo amfani. To shine idan aka samu ga wannan ababe ɗin masu muhimmanci ne, wannan kuma mafiya muhimmanci ne, sai a bar masu muhimmanci sai a yi mafiya muhimmanci. Idan aka samu ga kuma masu muni, sai aka samu ga mafiya muni, to sai a bar mafiya muni don sai a bar mafiya muni a aiwatar da masu muni. Mun gane ko? Fa in tazahama ala adadil masalihi yuqaddamu al-a'la minal masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabul adna minal mafasidi. Mun gane ko? Kamar yadda mai Nasiru Sa'idi ya ce rahimahullahu ta'ala. Kun gane daga ina ne na fahimci haka ko? Saboda hadisin yana magana akan ababe da yawa ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Sanar wannan hadisin ya karantar da mu adabul mufti wal mustafti. Adabul mufti wal mustafti, wato ladabi na mai fatawa da mai nemar fatawa. Mai fatawa idan wadda zai nemi fatawa a gwajen shi ya fahimci cewa zauk na iliminsa bai kai ya gane tambaya da ma abinda bai faru ba a gaba, kakan iya ka bashi fatawar har abinda ma bai faru ba a gaba. Ina fatar mun gane, don kasancewa zai bukaci haka. Kaga da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna narkabul bahra wa nahmil ma'ana kalilun min alma in tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u bima'il bahr? Annabi ya ce huwa tahurun ma'uhu. An warware mas'alansa, sai aka ce alhillu maitatuhu. To sai mas'ala da shi tun da ya zo a babin fatawa zan tambaye mu. Idan misali ga wannan mutum shi kaɗai ne mas'ala ta bijiro masa, ga kuma jama'a da yawa mas'aloli ya bijiro musu, sai duka suka zo gaba gare ka, waye za ka fara bawa fatawa? Don me? Mukaddara cewa wannan yana tambayar ka in fa ban yi kaza ba zan iya mutuwa, wannan kuma yana tambayar ka dangane da more rayuwarsa. Na? Shi za a fara attempting ɗin shi kafin na raje zuwa ga waɗancan? Saboda me? To ban aksu zalika ne a nan kuma. Hadisin Kais ya zo a farkon musulunci, kun san cewa ba a yin breakfast, ba a yin sahur, babu sahur a farkon musulunci, sai dai buɗe baki. Buɗe baki kuwa idan an kira sallah In ɗayan abu biyu ya faru, to ba ka yin buɗe baki kuma sai wani gobe. Idan kai kuskure kafin a yi buɗe baki bacci ya same ka, to ba ka yi ba buɗe baki. Mun fahimta ko? To saboda haka a farkon musulunci sai ya zo ya yi azumi, ya je gona ya cuya, ya dawo sai ya faɗi ya kwanta. Yana ɗan hutawa bacci sai ya ebe shi. Matansa ko ta je ta nemo masa ruwa, don ko ruwa babu a gida na yi. Tana zuwa kawai ta same shi ya yi bacci. To kaga a shari'a lokacin babu bayanin buɗe baki a kan sai gobe kenan, kuma babu sahur, don ba a shar'anta sahur ba lokacin. Sai ta ce wai hak kai tonka. Washe garin kawai sai ya sake ya tafi gona. Ka san manomi da cin zuci. Saboda haka ya tafi ya je ci gaba da yin aiki. To gonan jikinsa ya yi laushi sosai, sai ya dawo daidai la'asari sakaliya haka nan, sai ya dawo. Yana dawowa ga yunwa ga gajiya, saboda haka sai yana faɗuwa yana suma. In ya ɗan farfado kaɗan, in iska ya buga shi sai ya sake faɗuwa ya suma. Saboda haka sai aka kai wa annabi labari. Da aka kai wa annabi ga Amr bin Kais ga abun da yake faruwa da shi, ga can sai su ma yake yi. To su Umar bin al-Khattab da saurar wasu sahabbai su da yawa da su Sa'ad da sauransu, lokacin su kuwa daren Ramadan ne, sun gagara haƙuri. Lokacin a farkon musulunci kuwa daga an ce 1 ga watan Ramadana da kai da matarka shikenan, ba kai ba kuma kusantan iyalinka, ba dare ba rana, sai kuma ranar da aka ce 1 ga watan Shawwal. To saboda haka a wannan lokaci su Umar kuma sai a ɗayar wancan ɓangare waɗanda suna da yawa, su ko sun gagara haƙuri sai suka kusanci iyalinsu cikin daren Ramadan ne. To su sun zo da tambayar su, ga kuma an zo da tambayar Kais, Amr bin Kais. Saboda haka a wannan lokaci sai Qur'ani ya sauka. Allah ta'ala sai ya amsa, amma ku ji sarin amsan tambaya ɗin. Allah da ya tashi amsawa bai fara da wannan da yake suma don yunwa ba, sai ya fara da waɗancan jama'ar da yawa. Mun gane ko? Sai Allah ya ce uhilla lakum lailata siyamin rafasu ila nisaikum. Kaga da su ake yi. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. To sai aka ce ina mai faɗuwa don yunwa. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kaga sai da aka amsa tambayar jama'a kafin nan aka zo aka amsa tambayarsa. Kaga in kai ne zaka ce a kai zan yi saving in life ko? E, ka'ida ne haka nan a ka'idar ba da agaji. E, akwai abin da ake ce ABC patient, wato akan gabatar da wato wanda ya fi halin kakanika ya ɓangaren rayuwa. Amma ka'idan Allah ya karan Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayan don ya nuna maka ahammiyatu a amalul jama'i ala amarul infiradi. Mun gane ko? Wato kullum ana buƙatar ka muhimtar da aiki na jama'a akan aikin ka na kai kadai. Mun gane ko? Dukkan lokaci da aka ce wannan personal abu ne naka kai kadai, to in ga na jama'a to ka bar naka kai na jama'a ne. Allah ya sa mun gane. Kun ga hadisin na akwai abubuwa da yawa ko? To saurar ma iya bibiyar sa gida insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya. To babu alwudu'u bin nabiz. Na'am.
الله الرحمن الرحيم. باب الوضوء بالنبيذ.
Na'am.
حدثنا هناد وسليمان بن داود العتكي قال حدثنا شريك عن أبي فزارة عن أبي زيد عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ليلة الجن: ما في إداوتك؟ قال: نبيذ. قال: تمر طيبة وماء طهور. قال أبو داود: وسليمان بن داود عن أبي زيد أو زيد كذا قال شريك، ولم يذكر هناد ليلة الجن. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب عن داود عن عامر عن علقمة قال: قلت لعبد الله بن مسعود: من كان منكم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الجن؟ فقال: ما كان معه منا أحد. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الله حدثنا عبد الرحمن حدثنا بشر بن منصور عن أبي جريج عن عطاء أنه كره الوضوء باللبن والنبيذ، وقال: إن التيمم أعجب إلي منه. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن حدثنا أبو خلدة قال: سألت أبا العالية الرجل أصابته جنابة وليس عنده ماء وعنده نبيذ، أيغتسل به؟ قال: لا.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babun alwudu'u bin nabiz. Babin nan zai karantar da mu shin yana halatta a yi alwala da nabiz ko bai halatta a yi alwala da nabiz. Nabiz yana daga cikin nau'uka na ruwan 'ya'yan itatuwa da ake barinsu su jika. Muna fahimta ko? Kamar dabino, idan aka jika dabino in ya kwana ɗaya ya kwana biyu ba a kiransa nabiz, amma idan ya kara kwana na uku to ana kiran shi nabiz. Mun fahimta ko? Kamar haka ruwan inabi, idan aka jika inabi tare da dabino in suka kwana uku sukan iya bugarwa. Don haka yana daga cikin nau'ukar giyar farko da aka yi amfani da su a jahiliya. Muna fahimta ko? So in an jika dabino da ake so a maida shi nabiz, sai kuma baka samu ruwan alwala ba, wancan ruwar da aka jika dabinon da shi zaka iya ebawa ka yi alwala da shi, shine tambaya. Yanzu mun gane? Ni ne na ɗauko inabi, mun san inabi ai. To inabi ba shi ake jikawa ba, inabi shine mai ɗanyen shi, zabib shine bushashe. Mun gane ko? Zabibi idan aka ɗauko aka jika bai kuma ya garwaye ya zama jikakken nabiz ɗin ba, amma an zuba ruwan saboda wato yin nabiz da wancar zabibin, za ka iya yin alwala da shi don ka rasa ruwan alwala? Shine tambaya ɗin. Mun gane wannan? Ai mun karanta a cikin Bulughul Maram cewa idan misali yanzu an je za a yi giya da dawa ko da wani hasi wanda asalin giya ake so a yi sai yake yi giyan, za a iya maida shi kunu? A tuttakazu khalla, ba haka aka tambaya annabi ba. Annabi ya ce la, ya ce a'a ba za a riƙe shi ba, saboda aslan dama giya ne shi.
To don haka shi wannan ruwan kaga bai riga da ya zama ruwar giyan ba, amma sai aka kira shi nabiz din saboda aslan niyyar me za a yi da ruwan da aka jika da dabino, nabiz din. Mun fahimta ko? Yawa, shi yasa aka raɗa mai suna da nabiz din. Babul wudu bin nabiz, babin da ke karantarwa za a iya yin alwala da nabiz ko ba za a iya yin alwala da ruwar ba. حدثنا هناد وسليمان بن داود العتكي قال ko kala, dukkaninsu biyu suka ce حدثنا شريك عن أبي فزارة عن أبي زيد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعن الصحابة أجمعين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ليلة الجن. النبي يا فتاوى عبد الله بن مسعود أدري نا الجني ليلة الجن كو الجن كموسى الجنيني. To wace dare ne na aljani? Wato akwai lokaci da jinnun nasibiyina suka zo suka gayyaci annabi, suka bashi invitation, sun gayyace shi annabi ya je ya yi musu wa'azi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi da Zaid ko Usama bin Zaid. Usama bin Zaid annabi ya tafi da shi, annabi ya je har ya mai da'ira ya zana, ya ce kar ka yadda ka fita cikin nan. Usama sai ya ce to, sai annabi ya tafi ɗan nesa haka, sai ya ji sai rugugi yake ji kaman yadda kake jin aradu yanzu. To su ko sahabbai ba sa iya haƙuri su ji wani abu yana faruwa, don tsoro suke kar wani abu ya sami manzon Allah. Su sun yarda cewa rayuwarsu ya salwanta akan na manzon Allah. To saboda haka har ya motsa zai fita, sai ya tuna annabi fa ya bashi sharaɗi, ya ce duk abun da ka ji kar ka yadda ka fita nan. To kaga da yana fita watakila irin na Tamimu Dari za a mai, sai dai ya ji shi an harba shi a ƙarshen duniya kawai. Tunda annabi ya ce kar ya fita. To shine lailatul jin, ana kiran wancan dare da annabi ya fita lailatul jin. Mun gane ko? Na. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kala lahu lailatul jin ma fi idawatika, ya ce masa menene ke cikin salkan nan naka? Kala nabizun, ya ce nabiz ne, jikakken dabino ne. Mun gane ko? Kala tamratun tayyibatun, ya ce dabino ce sarkakakkiya, wa ma'un ɗahurun, kuma ruwan shi ruwa ne mai tsarki. Mun gane? Dabino ne daddada, ka ce dabino daddada da ruwa mai tsarki. Kun fahimci magana? To a nan kenan annabi ya nuna masa cewa tunda bai riga da ya zame nabiz ba, bai riga da ya jike ya zamanto yana iya bugarwa ba, to yanzu shi wannan ruwan ruwa ne da yake tsarkakakke, dabinon kuma dabino ne halastacce. Amma da ya zama muskir fa, ya zama daga cikin haramtattun ababe. Kullu muskirin haramun wa kullu haramun khamru, wa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. To har yanzu a wannan babin za mu fahimci cewa ma kana haraman la yakunu najisan. Mun gane ko? Dukkan abun da ya kasance haramun ne ba lalle ya zame najasa ba. Mun gane? Ko da ke nabiz, ai nabiz asalinsa idan ya rikida ya zama giyar zai halatta? Kaga ba zai halatta ba. Amma gwajar kuma najastuwansa, shin shi najasa ne?
A'a, ba najasa ba ne. Mun fahimta ko?
Ya riga ya zama misali, ya riga ya zama
Eh, yanzu kan zai iya bugarwa. Kamar tambaya ne yanzu mutum ya tambaye ka, ya ce idan aka wasa maka giyan kwarya najasa ne? Giyan kwarya najasa ne? Ya kuka yi shiru?
Da dawa dai ake.
To don me? Eh, sai ya ce me rijisun, ya ce bai ce najasun ba. Eh, ai ina jira watakila ko an samu amendment ne. Innamal ba ai da ya ce rijisun, rijisun ba najasun ba ne. A larabci ba ka fassara rijisun da najasun, sai dai ka fassara rijisun da riksun. Riksun bi ma'ana kazarun, shay'un makzurun, shay'un kazar. Ina fatar mun gane. Ba za ka ce rijisun ka ce najasun ba. A yanzu ai tambayar ku ne, kana so in baka ansa ne? Muna fahimta ko? Shi yasa mai askari ya ce idan aka samu muhajjar wadda giya da ya daskare, mutum sai ya sa aljihunsa ya sallah da shi, yana da sallah ko bayi da sallah? Ko ina ji haka ne? Ko ba askari ba ne karatu? Mutum ne ya sa giya aljihunsa, kamar yanzu gulda, sai mutum ya ɗauko gulda sai ya sa aljihunsa, kwalaban gulda sai ya sallah da kwalaban gulda, ko ya shigo ma masallaci da kwalaban gulda ya yi sallah, yana da sallah ko bayi da sallah? Don me? Na?
Yana sallar man ko da yana sallar
Saboda me? A'a, magana kake yi. Tufafi baya daga cikin ɗaharatul me? Ɗaharatul khabas. Ɗaharatul khabas ba ɓangare uku yake ɗauke da shi ba? Haka ne? Albadan, albuqa, al Aha.
To.
Shi sau in annabi ce masa aka yi fa wasu ya baka. Duk da malamai suka ce lokacin babu bayanin ɗahara musulunci ko? Eh, yana daga cikin ayoyin farko, kuma lokacin ma sai da aka ƙara shekara 6 kafin aka saukar da hukuncin sarki. A na tambaye ku a yanzu. Na'am, kun fahimci wannan ko? To saboda haka za ku fahimci malamanmu na fikihu ƙwarai sun yi mana ƙoƙari. Yanzu fagara ɓasa gangara ne kaɗai muke ebawa. In kana karatun littattafan furu'an nan za ka ga amma kome da kome a ciki. Wani abun ma da sai ka ga kamar babu amfanin shi, amma malami ya karanta ya yi digesting ɗin hadisin, ya fito da sakamako da yake ciki, sai ya wannan kawai sai ya rubuta maka. Allah saka musu da alkhairi.
Ba sallar ne ma ta yi,
Sallansa ta yi.
tunda saboda sun ce ma mutum yana sallar mai sata sallar
A'a, wannan ai ba sata ba ne malam.
Misali ita ma haramun ce, tunda yake ma haramun ce.
Muna magana akan najasa.
Ok, na.
Eh, kuma ka fahimci ka'ida ɗin. Haramcin baya tabbatarwa abu najasta. Amma najasa, duk abun da aka ce najasa ne yana ɗaukar ma'ana biyu. Duk inda aka ce abu kaza haramun ne ba lallai ya zama najasa ba. Amma duk abun da aka ce najasa ne, to fa ka gane ce ma haramun ne. Mun gane? Yanzu da aka ce naman alade najasa ne, ba sai an gaya ma haramun ba ne. Mun gane ko? Amma da aka ce giya haramun ne, Ba kuma lalle giya ya zamanto najasa ba ne. Don an wasa ma giya za ka iya yin sallah da shi. Don ai ga menene dawa ne ai, haka ne? Yanzu in na wasa ma kunu, kunu zai hana yin sallah? Ba zai hana sallah ba. Babu nassin da zaka kira wanda ya ce kunu in aka wasa ma kunu ba za ka yi sallah. Allah samu dace. Kun gane ko?
Da waɗanda ma ya zallar mutum bai hankali ya yi.
A yanzu ba maganar sinuwar muke yi ba. Ai annabi ya faɗi cewa da wanda ya ɗauka, da wanda ya dakonta, da wanda ya yi kaza, da wanda ya yi kaza, duka sinannu ne. A'a, ba sinuwar ba, yanzu babin ibada muke magana, ɓangaren ibada. Allah ya samu dace.
Amma ƙarƙashin wannan babin,
Na'am.
dawa da muke cikawa don yin kamu.
Jamil.
Shi wannan ruwan ne da aka zuba
Ya kazo babin nabis kenan yanzu.
aka rasa wannan ruwa, ya amfani da wannan ruwa ɗin?
To shine nabis, babin da muke ciki yanzu. In ka jika ruwan kamu za ka iya alwala da ruwan kamu. Kaga yanzu ka zo a babin daidai da garinku kenan. Yawa, kaga Larabawa su kuma nabi suka sani. Yanzu kai ne ka jika ruwan kamu, dawan da za a yi kamu da shi, shin za ka iya yin alwala da ruwan nan da ka jika dawa in babu wato wani ruwa? Shine babin da muke karantawa. Mun gane ko? Kai. Na'am. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka kala Suleiman bin Dawud. Suleiman bin Dawud ya ce an Zaid au Zaidin, daga Abi Zaid ko kuma daga Zaid. To ya yi shakka ne, shin Abi Zaidin ne ko kuma Zaidin ne? Abi Zaid kaga alkuniyansa ne, Zaidin kuma zai iya zamantowa sunan shi ne. Kana kaza kala Sharikun, ya ce kamar haka Sharik ya faɗa masa, walam yadhkur Hannadun, amma Hannad a riwayarsa shi bai ambata lailatal jinni ba. Bai ambata lailatal jinni ba, ya ce kawai ce masa yayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mishi mafi idawatika. Kaga sai aka share wannan lailatal jinni. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا وهيب عن داود عن عامر، عامر بابان إمام مالك بن أنس، عن علقمة قال قلت لعبد الله بن مسعود، نتشوى عبد الله بن مسعود، من كان بمن بنيكو من كان منكم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الجن، waye yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren da aljani suka gayyaci manzon Allah? Fakala ma kana ma'ahu minna ahadu, ya ce babu wani mutum guda tare da mu, tare da ni, tare da shi a wancan lokacin daga cikin mu yanzu. Mun gane ko? Daga cikin mu a nan babu wanda ya bi annabi a wancan dare din. To kaga riwayar nan tana tabbatar mana da lailatul jinnin kenan. Akwai bayani akan lailatul jinni ko? حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا بشر بن منصور عن ابن جريج عن عطاء، دقى عطاء بن أبي رباح، عطاء بن أبي رباح الماجرين عبد الله بن عباس. Mun gane ko? Suna daga cikin ulama'u Makka, malaman Makka. Daga kaji Ata bin Abi Yasar to isnadin mutanen Makka kenan. Mun gane? Isnadi da muka karanta a sama na Abdullahi bin Mas'ud, shi kuma isnadin mutanen ina? Na mutanen Iraki, mutanen Kufa. Mun gane?
Mutanen Kufa, don Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin mutane da suka karantar a Kufa. Marakizu tafsir gurare guda uku ne, akwai Makka, akwai Madina, akwai Kufa. Mun gane ko? To idan ka ji ko da a cikin littafin Sahih Bukhari ka ji an Abdullah, sai ka ga rijal da suke gwajen rijal na Kufa ne, to kawai Abdullahi bin Mas'ud ne. In ka ji an Abdullah sai ka ga rijal ɗin, kamar misali irin su Ata bin Abi Rabah ko Mujahid bin Jabr ko Ikrima Maula ibn Abbas, daga kaga wannan ka san kawai rijal na mutanen Makka ne, to ka san Abdullahi dan Abbas ne. Idan kaga kuma an Abdullah sai aka yi shiru, sai kaga rijal ɗin na mutanen Madina ne, kamar Nafi, kamar Ibnu, kamar waye, Nafi da sauransu, Ibnu Shihab. Kaga rijal na ina? Mutanen Madina ne. Mun gane ko? Kun fahimci wannan ko? Na'am. Na'am. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا بشر بن منصور عن ابن جريج عن عطاء، دقى عطاء بن أبي رباح قال إنه كره الوضوء. عطاء بالرباح، عطاء بالرباح إنه كره الوضوء باللبن والنبيذ. Yace shi kam ya karhanta a yi alwala da nono ko a yi alwala da nabiz, ruwar dabino. Wa qala inna tayammuma a'jabun ilayya minhu. Yace ni taimama yafi burgewa a gare ni. Mun gane wannan? Kaga kamar ya saba wa fahimtan sama ko? حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا أبو خلدة قال سألت أبا العالية، na tambayi Abul Aliya الرجل أصابته janaba, dangane da mutumin da janaba ta same shi, walaisa indahu ma'un, bayi da ruwa, wa indahu nabizun, amma yana da nabiz, ruwan dabino, a tasilu bihi, zai iya yin wanka da ruwan dabino? Kalala, ya ce a'a, ni ba ni fahimtar ya yi wanka da ruwan dabino, don asalin don nabiz aka yi shi. To kun gane wannan? Shi wannan malamai na bayan nan su suna ganin cewa a cikin Alkur'ani zaɓi biyu Allah ya bayar. Mun gane ko? Da Allah ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan ba kawai. Da Allah ya yi magana akan alwala, kutiba alaikum, idza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban, sai ce ne fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an, sai ce ne fatayammamu sa'idan tayyiba. Kaga sa'id Allah ya ambata, bayan ya ambaci ruwa da yayi magana ya ce idan ba ku samu ruwa ba, sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba. In ba ku samu ruwa ba, wani ruwan ake magana? Ruwan da kuka sani wanda ya cika sifofi guda uku. Mun gane? Wancan ruwa da muka sani wadda malam ya tagayyar launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihata. To saboda haka idan aka samu wancan ruwa din, in ba a samu ba, sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufi kasa mai sarki sai ku yi taimama da shi. Saboda haka wannan shine fahimtar su. Rahimahumullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
باب أيصلي الرجل وهو حاقن.
حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الأرقم أنه خرج حاجا أو معتمرا ومعه الناس وهو يؤمهم، فلما كان ذات يوم أقام الصلاة صلاة الصبح، ثم قال: ليتقدم أحدكم، وذهب إلى الخلاء، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد أحدكم أن يذهب الخلاء وقامت الصلاة فليبدأ بالخلاء. قال أبو داود: روى وهيب بن خالد وشعيب بن إسحاق وأبو ضمرة هذا الحديث عن هشام بن عروة عن أبيه الرجل حدثه عبد الله بن الأرقم، والأكثر الذين رووه عن هشام قالوا كما قال زهير.
Na'am. Babun wannan babin ya ce a yusalli ar-rajul, shin mutum zai iya yin sallah wa huwa hakinun, yana mai danne bayan gida ko bawali, shine hakin. Mun gane ko? Wa huwa yudafi'ul akhbasain kenan. Fahim? Naji kun yi shiru da yawa. Hakin shine yani wanda ya kasance yana danne wasu ababe da suke ƙoƙarin fitowa daga jikinsa, shine hakin alladhi yudafi'ul akhbasai, wanda yake ture wato bayan gida ko bawali da yake masa mishi. Shin mutum zai yi sallah yana cikin wancan yanayi din, yana da buƙata na zuwa makewaya amma kuma yana so ya yi sallah, shin ya yi sallan koko ya je biya buƙata ta yi? حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عبد الله بن الأرقم، دقى عبد الله بن الأرقم أنه خرج حاجا. عبد الله بن أرقم يافتا أيكن حجي أو معتمرا، كوكو يافتا أيكن أمرا، wa ma'ahun nas, tare da shi akwai mutane da yawa, wa huwa ya ummuhum, shine jagoransu. Falamma kana zatu yaumin, wata rana aqama salata, ya nufi zai tayar da sallah, ma'ana zai yi sallah, salata subuhi kuma sallah ta safiya. Sun maƙala, sai aka ga lokacin sai ja da baya, sai ya ce liyataqaddam ahadukum, a samu ɗaya daga cikinku ya gabace ku ya yi muku sallah. Wa zahabal khala, sai ya tafi bayan gida ya je biya bukatansa. Yana dawowa sai ya gaya musu cewa fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, saboda na ji ma'aiki sira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza arada ahadukum an yazhaba al-khala'a, idan ɗayanku yana so ya shiga baya, ya tafi bayan gida, wa qamati salatu, sai kuma ga lokacin sallah ta tsaya, mana an tsayi da sallah. Mun gane ko? Wa qamati salatu, me ma'anan wa qamati salatu? Na'am. To ya za mu fasara kenan wa qamati salatu? Don kaga kama fi'ili ne mazi, kama ya kumu qiyaman, ko kama ya tsaya. Wa qamati salatu, aha, sallah ta tsaya. To a'a, mananta wa qarubat iqamati sala, lokacin tsaida sallah ta kusato. Don idan aka yi ikama baya nuna an tsaida sallah. Annabi ya ce taharimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Saboda haka sai har an yi kabbarar harama ne sallah take sayuwa. Mun gane ko?
Da haka in an ce kada qamati salatu, ba a nufin cewa hakika sallah ta tsaya, sallah ta kusan tsayawa ake nufi. Mun gane ko? Wa qamati salatu, sallah ta kusan tsayawa, falyabda bil khala, to ya fara biyan bukatunsa tukunna kafin na je yayi wato sallah ɗin, don kar ya zo yana yin sallah damuwa kuma ta dame shi ko. To wannan shi yasa shari'a sai ta ce a kar ya yi haka, ya fara da ya je biya bukatansa tukunna. La yusalli wa huwa Hakim, kar ya yi sallah yana mai mase wato buƙata da yake ƙoƙarin fitowa. Kala Abu Dawud wa rawa Wuhaibun, Wuhaib ya rawaito bin Khalid wa Shu'aib da Shu'aib bin Ishaq wa Abu Damra da Abu Damra, dukkaninsu sun rawaito hazal hadis, wannan hadisi, an Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa, an abihi, daga babansa Urwatu bin Zubair bin Amir ko Urwatu bin Zubair al-Ansari. Mun gane Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, an rajulin, daga wani mutum, haddasa wanda ya bashi labari. Kaga wannan isnadin bai ya samu illa kenan da kasantuwarsa mubhamus sanad. An rajulin haddasahu an Abdullahi bin Arkam, wal aktharu alladhina rawawhu an Hisham qalu kama qala Zuhair. Dukkaninsu sun faɗa kamar, wato mafiya yawa sun faɗi irin yadda Zuhairu ya faɗa. Mun fahimta ko? To a wannan hadisin yana nuna mana cewa idan misali an yi ikama sai ka ji kana da damuwa na bayan gida ko na bawali, to a wannan lokaci din sai ka je ka biya wannan buƙatar, sai ka zo ka yi sallah. Ina fatar mun gane, saboda kar wannan damuwa ɗin ta hana ka ɗumanina a sallah. Ɗumanina a sallah kuma wajibi ne, farilla ne. Mun gane ko? Na'am.
حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل ومسدد ومحمد بن عيسى المعنى قالوا حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي حرزة حدثنا عبد الله بن محمد قال ابن عيسى في حديثه ابن أبي بكر ثم اتفقوا أخو القاسم بن محمد قال كنا عند عائشة فجيء بطعامها فقام القاسم يصلي فقالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يصلى بحضرة الطعام ولا وهو يدافع الأخبثان. حدثنا محمد بن عيسى حدثنا ابن عياش عن حبيب بن صالح عن يزيد بن شريح الحضرمي عن أبي حي المؤذن عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يحل لأحد أن يفعلهن: لا يؤم الرجل قوما فيخص نفسه بالدعاء دونهم، فإن فعل فقد خانهم، ولا ينظر في قعر بيت قبل أن يستأذن، فإن فعل فقد دخل، ولا يصلي وهو حكن حتى يتخفف. حدثنا محمود بن خالد السلمي حدثنا أحمد بن علي حدثنا ثور عن يزيد بن شريح الحضرمي عن أبي حي المؤذن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لرجل يؤمن بالله واليوم الآخر أن يصلي وهو حكن حتى يتخفف. ثم ساق نحوه على هذا اللفظ قال ولا يحل لرجل يؤمن بالله واليوم الآخر أن يؤم قوما إلا بإذنهم.
ولا يختص نفسه بدعوة دونه، فإن فعل فقد خانه. قال أبو داود: هذا من سنن أهل الشام لم يشركهم فيها أحد.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل، أحمد بن محمد بن محمد بن حنبل رحمة الله عليه، إمام الشيباني، wadda an haife shi 164 a afwan, mun ce yau ba tarjama, mun gane ko? Wa haddasana Musaddad bin Musarhad wa Muhammad bin Isa al-Ma'na, dukkaninsu sun rawaito. Kalu suka ce haddasana Yahya bin Sa'id an Abi Harzata ko qala حدثنا عبد الله بن محمد قال ابن عيسى في حديثه، ابن عيسى حديث سيتي ابن أبي بكر، ابن أبي بكر ya ce Ibnu Abi Bakar summa tafaqu, sai gaba ɗayansu suka yi ittifaki. Akhul Qasim bin Muhammad, Abi Bakar akhul Qasim bin Muhammad kala ya ce kunna inda Aisha, mun kasance wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ani sahabati ajma'ina. Faji bi ta'amiha, sai aka zo mata da abincinta. Faqama al-Qasim, Qasim bin Muhammad sai ya tashi yusalli, zai tafi sallah. Mun gane ko? Qasim bin Muhammad sai ya tashi zai je yi sallah. Al-Qasim bin Muhammad yana daga cikin fuqaha'ul ahlul Madina guda bakwai ɗin nan. Mun gane ko? Yana daga cikin fuqaha'u saba'a na tabi'ai. Faqalat, sai Nana Aisha ta ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, lallai na ji ma'aiki sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kulu yana cewa la yusalla bi hadarati ta'am, ba a yin sallah a yayin da abinci ya halarto, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbasan, hakanar kuma a lokacin da wato ababe masu buƙatar fitowa suna wato tunkuɗansa. Ina fatar mun gane, su ne bayan gida da bawali kenan, su ne al'akhbasani, daga kalmar khabir ne. Mun gane ko? Akhbasa shine abin da ya kasance idan ya zamanto mafi munin abu wanda ya lalace, abin da ya lalace mafi muni sai a ce akhbasul amr, al'amari da ya fi muni ko ya fi lalacewa. Don haka kai ne kana jin bayan gida ko kana jin bawali, kar ka matse wannan bayan gidan ya hana ka nisuwa a yayin da za ka yi sallah. Mafhum? To a nan hadisin ya kara mana abu guda. Bayan hakin, wato mutum ya zamanto yana matse waɗannan bukatun da suke son fitowa. Sai na biyu shine wato abinci. La salata bi hadarati ta'am, lokacin da abinci ya larto ba za ka je wato kana yin sallah ba, saboda kar ka je kana yin sallah kana tunani. Mun gane ko? Don kun san al-insanu mushtahi bima huwa mamnu'un ilai. Mutum wato mai begen abun da wato aka yake hananne ne a gare shi. Psychologist suna cewa da yanzu za ka ɗauko kwano guda biyu, ka wannan kwanon ɗan ƙarami, wannan kwanon ko babba, sai ka zo ka buɗe ka bawa wannan kwano babban wadda kome da kome na more rayuwa yana ciki, sai ka bar wancan ɗan ƙaramin ka a gefe.
To shi yana cin wannan na babban kwanon fa zai ringa tunanin kuma a cikin ƙaramin can menene. Kun gane ko? Saboda abunda ɗan adam, abunda ka hana shi shi ya fi so. Shi yasa aka ce al'insanu yashtahi bima huwa mamnu'un ilayhi. Kaga idan ka je kana yin sallah kenan akwai yiwuwar kana tunani wannan miyan kan miyan menene ko? Shin miyan kuka ne? Kukan kuma da ɗan nama a ciki ko dai kifi ne ko? To kaga babu nutsuwa a ciki. To saboda haka sai shari'a ta ce a kar ka yi haka. Na'am. Had qara'na?
نعم.
حدثنا محمد بن عيسى. محمد بن عيسى يا بام لاباري قال يتي حدثنا ابن عياش عن حبيب بن صالح عن يزيد بن شريح الحضرمي عن أبي حي المؤذن عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يحل لأحد. Ɗaya ko salasatun? Na'am.
ثلاث.
Salasun ne ko? Yawa. Salasun la yakillu li ahadin an yaf'alahun. Ɗaya daga cikin ababe guda uku bai halatta ga ahadin, ga kowa, an yaf'alahunna, ya aikata su. Babu wadda wannan yake halatta gare shi, ɗayan ababe guda uku nan. Muna fahimta? La ya ummu rajulun kauman, kar wani mutum ya limanci wasu mutane, ya shugabanci wasu mutane, fayahussa nafsahu biddu'a'i, ya keɓance kansa da addu'a, dunahum, kuma bayansu, ma'ana baya sa su cikin addu'a. Kamar yaya? A cikin addu'o'in sallah ta yi, kar ya yadda shi ne limami yana yin addu'a, addu'ar kawai makansa shi kaɗai. Yawa, kamar alfazul addiya ɗin sai ya maida shi bisigatul yani mufrad, bisiga al-ifradiyya, bisigatul mufrad. Misali ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam. Kaga Allahumma inni yana nuna cewa wa kansa kaɗai yake yin addu'a ne. Mafhum? To idan yana yin addu'a wa shi karan kansa shi kaɗai, annabi ya ce fa innahu fa in fa'ala faqad khanahum. Idan ya aikata wannan to hakika ya ha'inci mutanensa, don sun sashi shugaba sai ya zamanto shi kaɗai yake amfani da wannan dama. Wala yanzuru fi ka'ari baitin, kai ya yarda ya leka cikin dandazon gida, kabla an yasta'zina, tun kafin nar ya nemi izini. Fa in fa'ala faqad dakhal, idan ko ya aikata haka to ya gane daidai yake da wanda ya shiga cikin gida. Wanda ya shiga cikin gidan mutum kuma kaga hukuncinsa za a sire idanunsa da allura. Mun gane ko? In ka leka cikin gidan mutum, wani yanzu idan ya je kaman gida sai ya yi sallama, assalamu alaikum, sai leka ya ce Malam Muhammad, sai ya sa kansa har cikin gidan haka. Kaga ba daidai ba ne gaskiya, ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Shine la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. To hatta tasta'nisu bi ma'ana hatta tasta'zinu. Mun gane ba? Sai kun nemi izini. Mafhum? Lallai bacci ya fara nauyi. Wala yusalli wa huwa hakinun, Kar ya yi sallah kuma yana matse abun da yake son fitowa a jikinsa hatta ya takhaffafa, face sai ya je ya rage wannan abun ya ji cewa ya yi sauƙi a jikinsa. Ina fatar mun gane. Na. Na. حدثنا محمود بن خالد السلمي قال حدثنا أحمد بن علي قال حدثنا ثور عن يزيد بن شريح الحضرمي عن أبي حي المؤذن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل يؤمن بالله واليوم الآخر. Bai halatta ga mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe an yi salliya ya yi sallah wa huwa hakinun yana tunkuɗe bayan gida ko bawali, hatta ya takhaffafa, har sai ya je ya rage wannan abun da yake damun shi. Sun masaka na hawa sai ya koro kwatankwacin wannan hadisi ne ala hazan lafaz, akan wannan lafazi ne. Kala ya ce, wala ya hillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ga mutum da ya imani da Allah da ranar ƙarshe an ya umma qauman, ya shugabanci wasu mutane, illa bi iznihim, face da izininsu. Bai halatta ka shugabanci mutane sai da izininsu. Muna tare? Eh, annabi cewa ya ko limanci ka limanci mutane ba sa son ka, to kai ma Allah ba zai ɗaukaka sallar ka ba daidai da taki ɗaya sama da kai. Kaga yau kuma kamar haka ake yi ko? Kamar kwacen limancin ake yi.
Limami ne kayan mutane baya so ai a cikin
Allah ya tsare mu ya gyara mana halaye. Na'am. Wala yahtassu nafsahu bida'watin, kar ya keɓance kansa da roko, dunahum, banda saka mutanensa a ciki. Ya keɓantar da kansa da roko, ya roki Allah wasu bukatu ba tare da ya roka wa mamu da yake jan su sallah ba. Fa in fa'ala faqad khanahu, to duk lokaci da liman ya aikata haka to ya ha'inci mutanensa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce, haza min sunani ahli Sham, wannan yana daga cikin sunnan mutanen Siriya, mutanen ƙasar Sham. Lam yushrikuhum fiha ahadun, babu wanda ya tarayya da su a ciki. Lam yushrikuhum fiha ahad, babu wanda ya tarayya da su ko da mutum ɗaya ne a ciki. Na'am.
باب ما يجزئ من الماء في الوضوء.
Na'am.
حدثنا محمد بن كثير حدثنا همام عن قتادة عن صفية بنت شيبة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بالساء ويتوضأ بمد. قال أبو داود: رواه أبان عن قتادة قال: سمعت صفية. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل حدثنا هشيم أخبرنا يزيد بن أبي زياد عن سالم بن أبي الجعد عن جابر قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل بالساء ويتوضأ بمد.
Na'am. Na'am.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن حبيب الأنصاري قال: سمعت عباد بن تميم عن جده وهي أم عمارة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فأوتي بإناء فيه ماء قدر ثلث المد، ثلثي المد. حدثنا محمد بن صباح البزار حدثنا شريك عن عبد الله بن عيسى عن عبد الله بن جبر عن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ بإناء يسع رطلتين ويغتسل بالساء. قال أبو داود: رواه يحيى بن آدم عن شريك قال عن ابن جبر عن ابن جبر بن أتيك قال: ورواه سفيان عن عبد الله بن عيسى: حدثني جبر بن عبد الله. قال أبو داود: ورواه شعبة قال: حدثني عبد الله بن عبد الله بن جبر: سمعت أنسا، إلا أنه قال: يتوضأ بمكوك، ولم يذكر رطلتين. قال أبو داود: وسمعت أحمد بن حنبل يقول: الساء 5 أرطال، وهو ساء بن أبي ذئب، وهو ساء النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
Tambaya ta malam.
Na'am. Na'am.
Eh, addu'ar da shi liman zai yi lokacin da yake limantar su ko kuma kowane lokaci zai sa su a
Idan yana yin sallah, ai hadisin cewa aka yi wa huwa ya ummuhu, wawun kuma wawul hal ne, alhali yana kan jagorantarsu.
tare da su? Amma limamin ba zai iya canja lafazin
Na'am. Sai da Hausa.
ba yin fasahohi.
Alqasim bin Muhammad. Na'am. Na'am. Ka fahimta ko? Sai da yadda zai iya. Amma liman kuma bai iya larabci ba, kan ai kaga akwai question mark akan liman ne. Gaskiya kam. Liman baka iya larabci ba, ai alal akalli daga dai mufradin addu'a ka komar jam'i ka ya kamata liman ya iya ai ko? In aka ce rabbana atina fid dunya hasana, to yadda zai maida shi ya zamanto mufradi ya iya wannan tunda jam'i ne. Mun gane ko? Idan kuma aka kawo jam'i kuma yadda aka kawo mufradi kuma zai iya mayar da shi da sigan jam'i, kamar Allahumma hadini fi man hadai, sai ya ce Allahumma hadina fi man hadait. Bismillahir rahmanir rahim. Babu ma yujzi'u min al-ma'i fil wudu. Babin nan zai karantar da mu ma yujzi'u, abin da zai wadatar, min al-ma'i na ruwa, fil wudu'i cikin alwala. Haddasana Muhammad bin Kasirin, Muhammad bin Kasir ya ba mu labari. Kala ya ce haddasana Hammad, Hammam an kata, ya ba mu labari an Katadata daga Katada, an Safiya binti Shaiba daga Safiya binti Shaiba, an Aishata daga Aisha radiyallahu ta'ala anha wa anis sahabati ajma'ina, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaghtasilu bisa, annabi ya kasance yana yin alwala bisa da sa'i ɗaya. Yaghtasilu ko yana yin wanka. Ok, na ce yana yin alwala ba, to watakila la'allan nauma kada ay yaghliba ni ko wazuqam kenan. Na'am. Kana yaghtasilu, ya kasance yana yin wanka bisa'i da sa'i guda ɗaya, wa yatawadda'u bil mudd, yana kuma yin alwala bi mudd da muddun nabi guda. Sa'i guda shine kamar mu ce kwanon 11 yanzu. Kaga ba ruwa da yawa ba ne, haka ne? Saboda jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama jiki ne mai laushi. Mun gane ko? Jiki ne mai laushi wadda idan ya sa ruwa, ruwan zai wadatar da shi gurgudu.
Mahallin shahid dai abin da ake so a nuna mana a cikin wannan hadisin, a almubazzaranci hatta akan ruwa akwai almubazzaranci. Mun gane ko? To kuma Qur'ani yayi umumin hani akan almubazzaranci. Wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan li rabbih kafura. Saboda haka wala tubazzir tabzira, Allah ya ce kar ku yi almubazzaranci. Allah ta'ala ya wafaka ya sa mu dace. Muna fahimta ko? Eh. So malam ne Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗa mana cewa sa shine arba'atu amdat, haka ne? To amma za ku je a mazhaba na Hanabila su kuwa hamsatu artulin shine wato sa'i guda ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Dawud, Abu Dawud as-Sijistani ya ce rawahu Abanu, Aban ya rawaito wannan hadisin an Katada, daga Katada binu daga Katada al-Ansari. Kala ya ce sami'tu daga Katada bin Di'ama bin Katada as-Sadusi, ya ce sami'tu Safiya, na ji Safiya tana cewa, wato hadisin daga Safiya ya ji. Mun gane ko? حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل، أحمد بن محمد بن حنبل إمام الشيباني إمام أهل السنة والجماعة، قال يتي حدثنا هشيم، هشيم يا بام لاباري، قال يتي حدث أخبرنا يزيد بن أبي زياد عن سالم بن أبي جعد عن جابر، daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa ani sahaba. Kala ya ce kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama ya gatasilu bisa, annabi ya kasance yana yin wanka da sa'i ɗaya, wa ya tawadda'u bil mudd, yana yin alwala kuwa da muddun nabi. Muddun nabi kuma ai kaga ba da yawa ba ne ko? To a cikin mu na waye ne muddun nabi zai wadatar da shi gujen alwala? Na'am? Alwala dai. Ai kun san muddun nabin ko? Wanda ake fitar da shi yawa.
Kusan abubuwan da muke alwala da su ba zai muka yi kuma ƙananan butocin da muke.
Eh, wasu kana wasu ba? A wasu. Saboda wani idan kaga yanayin alwala za ka ga kaman irin kanin bokatin nan za ka ga yake yin alwala da shi, kuma kaf yake zubar da ruwa. Kaga wala tubazzir a nan bai amfani da shi ba. Amma irin kananun butan nan kaga shi kuma bai kai ma wannan muddin nabi din ba, bai kai sa'in ba dai. Mun gane ko? Ba zai kai sa'i ba, ba zai kai muddin nabi ba. Wasu ƙananu ne sosai ƙwarai. Mun fahimci wannan ko? حدثنا ابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن حبيب الأنصاري، حبيب الأنصاري قال سمعت عباد بن تميم عن جدتي وهي أم أمارة. جدة ɗinsa ita ce Ummu Umara. Mun fahimta ko? Kakarsa kenan, ita ce Ummu Umara. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallama tawadda'a, annabi yayi alwala fa utiya bi ina'in, sai aka kawo mashi akwashi, kwano, fihi ma'un, a ciki akwai ruwa, kaduru sulusai almud, gwargwadon wato 2 bisa 3 muddu, 2 bisa 3 muddu. Ka ɗauki muddun nabin ka raba ruwan kashi uku, sai ka cire kashi ɗaya ka bar kashi biyu a ciki, shine sulusai. Mun gane ko? Eh, sulusai.
Idan aka ce thulus, ɗaya bisa uku, 1 over 1 third kenan ko 1 over 3. In aka ce sulusani shine 2 over 3 ɗin. Mun gane? A ina ga wannan idan mun yi gado ka ai mun karanta babin gado mun san wannan ko? Saboda a babin gado akwai furudul muqaddara fil Qur'an sitta ko? E, nisfun wa nisfun nisfi, nisfun wa nisfun nisfi, wa rubu'u wa sulusu wa sudusu wa sulusani wa kuma tamamu. Ba haka ba in ji mai rahabiya ko? Kaga wa sulusani wa huma tamamu fa kullu hafizin Imamu. Kaga wato an-nisfu rabi shine 1 over 2. Nisfun nisf shine rabin rabi shine 1 over 4. Sai nisfun nisfun nisf, rabin rabin rabi shine asumunu 1 over 8. Sai kuma asudusu shine 1 bisa 6. Mun samu nawa kenan? Mun samu 4. Sai asulusu 1 bisa 3, sai asulusani 2 bisa 3. Allah ya samu gani. 2 bisa 3 mutum nawa suke cin gado? Ikon Allah. A sai da sauran aiki a gabanmu ko? Mutum nawa suke cin gado na sulusani? 2 bisa 3. Na? Mutum nawa suke cin gado? Mutum nawa suke cin gadon 2 bisa 3? Ina ji Hausan ya fito yanzu. Mutane kwara nawa suke cin 2 bisa 3? Yanzu misali, 1 bisa 2 rabi kenan, nisfu, yarisu nisfa khamsati afradin, khamsatu afradin, ba haka ba? Mutum biyar su ne masu cin gado ne a nisfu. Shine ai ha ha ba shine khamsa ba, ba ba shine biyu ba, a da yake kan e abada baza, ha biyar, ba biyu, a ɗaya, sanar ne ba biyu, da da huɗu, sai za bakwai. Mutum nawa kenan suke cin 2 bisa 3? Mutum bakwai ne, sab'atu afradin ne. To adadin ma kun gagara faɗa barin to a irgo su. Allah samu dace. Yana da kyau mu dage, mu kara dagewa sosai. Allah ya mana albarka wa rayuwa. Haddasana Muhammad bin Sabbah al-Bazzaz قال حدثنا شريك عن عبد الله بن عيسى عن عبد الله بن جبر daga Abdullahi bin Jabrin an Anas daga Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu an sahaba kala ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yatawadda'u bi ina'in yasa'u ritlain. Annabi yana yin alwala da wato ina kwano akoshi wadda zai wadatar da ritl mudu, shine irin muddu na wancan zamani na mutanen Bagadad, ana kiran shi ritlu. Mun gane ko? Wa yagtasilu bisa, kuma yana yin wanka da sa'i ɗaya. Hadisan duka mutaqariba ne. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Shu'ba, Shu'ba ya ce ya rawaito wannan. Qala haddasani Abdullahi bin Abdullahi bin Jabrin, ya ce Abdullahi bin Abdullahi bin Jabr. Mun fahimta?
A madadin Abdullahi bin Jabr sai ce Abdullahi bin Abdullahi bin Jabr. A cikin isnadin bayan kun gane bambancin ko? Kala ya ce sami'tu Anasan, na ji Anas bin Malik, illa annahu qala yatawadda'u bi maqukin, yana yin wato alwala da wato makai, wato kamar abin shan ruwa ne, makuk din. Walam yazkur ritl, amma bai ambaci ritl ba, kamar siqaya ko wato in an ce siqaya shine abin da ake wato shayar da ruwa da shi, kamar moɗa haka nan shi ne makuk ake ce da shi. Fahimna hadha jaidan. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Yahya bin Adam an Sharikin qala an ibn Jabrin an Atik qala wa rawahu Safiyanu. Aka wasalin ya kamata da bi dhammi sin. An Abdullahi bin Isa qala haddasani Jabru, madadin ma haddasani Abdullahi bin Jabrun ko haddasani Abdullahi bin Abdullahi bin Jabr, to shi kuwa Abu Isa yake cewa haddasani Jabru kawai bin Abdullahi. Kaga akwai iqlabi kenan a sunansa. Mun gane ko? Akwai abin da ake ce iqlabi a sunansu. Qala Abu Dawud sami'tu Ahmad bin Hanbal yaqulu as-sa'u khamsatu artil. In an ce sa'i khamsatu artal, khamsatu artal su ne ritili ritili guda biyar su ne sa'i. Kamar ka ce mudun awo guda biyar namu shine wato sa'i. Ka san Imamu Ahmad bin Hanbal mutumin Bagadaza ne, saboda haka mud bi muddil Bagadadi khamsatu artal shine wato sa'i guda ɗaya. Ba wai yana kore arba'atu amdad a wato sa'i guda ɗaya ba ne. Mun gane wannan? Kala Abu Dawud wa huwa sa'u Ibnu Abi Zi'ibin, shine sa'i na Ibnu Abi Zi'ib, wa huwa sa'un Nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine sa'in manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi. Babin nan na karantar da mu takaita ruwan da za ka yi alwala da shi, da kuma takaita ruwa da za ka yi wanka da shi, kar ya zame kana almubazzaranci. Ko da kana da shawa a bayan gida, kana da wato famfo na ruwa a bayan gida, kar ka yi almubazzaranci da shi, saboda shari'a baya son wato almubazzaranci. Na'am. Babul israf.
باب الإسراف في الوضوء. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد حدثنا سعيد الجريري عن أبي نعامة أن عبد الله بن مغفل سمع ابنه يقول: اللهم إني أسألك القصر الأبيض عن يمين الجنة إذا دخلتها. قال: أي بني، سل الله الجنة وتعوذ به من النار، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنه سيكون في هذه الأمة قوم يعتدون في الطهور والدعاء.
Na'am. Babul israf fil ma. Babin nan yana nuna mana, yana karantar da mu al-israfu fil ma. Har a cikin ruwa akwai almubazzaranci. Mun fahimta ko? Israf in fil wudu'i, al-israfu fil wudu'i ko? In an ce alwadu'u,
Anamu ma wadu'i ne.
Yawwa. To in an ce alwadu zai zamanto alwadu shine ruwar alwala'i. Alma'un ruwa da zai iya yi na alwala ko wanka ɗin. Mun gane ko? Kamar yadda muka fassara, in an kawo shi bi fathil waw aka ce alwadu, ana nufin ruwan da za ka gabatar da ibada da shi. Wanka na ibada ko alwalar ibada shine wato alwadu. Muna fahimta ko? حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا سعيد الجريري عن أبي نعامة أن عبد الله بن مغفل سمي ابنه ياجي دانسا na cikinsa ya ƙulu yana cewa Allahumma inni as'aluka al-qasra al-abyada, ya Allah ina roƙonka ka bani farin bene an yaminil jannati ta gefen gidar ta gefen arewacin aljanna, idza dakhaltuha idan na shige ta. Kun ji wani special addu'a nan ko? Allahumma inni as'aluka qasra al-abyada. To watakila ko ya watakila ya ji akwai aswada ko akwai ahmara kenan. Kaga wannan ya faɗi abun da yake burge shi ne ya ga bene kuma farin bene, to saboda haka sai ya roki farin bene. Mun gane ko? Kuma kaga har da yi mata location, an yaminil jannati. Kala ya bunayya, sai Ibn Mughaffal ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, salillah aljannata, ka roki Allah aljanna, wa ta'awwaz bihi minan nari, ka nemi kuma ya sare ka daga wuta. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, don lallai kuwa na ji ma'aiki sira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun, da sannu za a samu wasu jama'a a cikin wannan al'umma tawa, ya'taduna fi duhur wal wudu, suna waddu'a, suna wato ta'addanci, suna wuce iyaka gwajar dahur, gwajar ruwan tsarkinsu da kuma alwalarsu, gwajar sarki da alwala suna da addu'a suna wato ta'addanci, suna wuce iyaka. Mafu al'itida'u. Akwai itida'i mana, sai ka gaya wa Allah a cikin an ce walakum fiha ma tashtahihil anfusu walakum ma tad'una, ko ba haka ba? Kuma da Allah ya tashi fa nuzulan ya ce bin nakira, nuzulan wani irin masauki ne min kafurin rahim. Kuma ka ji hadisin Muslim, annabi ya ce inna fil jannati ma la ainur ra'at. To ina kake haɗawa da kasrul abiyat ana an yaminil janna? Kun gane magana? Saboda haka a cikin aljanna inna fil jannati ma la ainur ra'at, akwai abun da idon ɗan adam bai taɓa gani ba, wala uzunun sami'at, kunnenka bai taɓa jin labarin daɗi irin ta ba, wala khatara ala qalbi basharin qattu. A duk daɗin da ɗan adam yake ci, daɗi ɗaya ne da Allah ya saukar a duniyar nan muke tarayya a kai. Cikin ni'ima ɗaya ne muke tarayya a kai, amma guda 99 Allah ya bari a gwajen shi. Duk ka tuna duk daɗin da ka taɓa kallo a duniyar nan, to cikin ɗayan can ne. Ka taɓa cin kaza? E to ba walahmi tsairin ba? A cikin tsairu akwai abun da ya fi kaza ne? Babu.
To duk wani sarrafa shi da aka sarrafa, to yana fa cikin wancan ni'ima guda ɗayan da Allah ya saukar. Inna lillahi mi'atu rahama. Allah yana da rahama ɗaɗɗaya kwara 100, sai ya saukar da kwara ɗaya a duniya. Annabi ya ce to a cikin wannan rahaman ne ya tarahamul khala'iq, halittu gaba ɗaya suke tarayya da juna, suke wato tausaya wa junansu a ciki. Jama'a, Allah ya ba mu aljanna ya sare mu daga wuta. Saboda haka Ibn Mughaffal ya ce wa ɗansa, salillah aljannata, ka roki Allah aljanna kawai, ka nemi sarinsa kuma daga wuta. Amma bayanin cewa a baka kasarul abiyad, wannan ta'addanci ne. Kar ka gaya wa Allah abin da zai maka. In ka ce ya baka aljanna, ka gama. Mun gane ko? To aljanna fa ka ji hadisin Annabi Musa. Annabi Musa da ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da aljanna, Annabi Musa ya ce waye ne masiyaci talakan ƙarshe da zai shiga aljanna? Masiyaci talakan talakawar aljanna, last person da zai shiga aljanna gobe kiyama, wanda duk aljannan ba wanda ya kai shi talauci. Annabi ya ce shine mutumin da Allah zai ce wa Allah, ya Allah, aga za a fitar da ni daga wannan azaba ɗin. Idan aka fitar da shi daga wuta, sai ya ce, ya Allah, idan an fitar da ni daga wuta, ni wallahi ba zan kuma sake roƙonka ba. Sai an fitar da shi daga wutan, sai a ajiye shi akan tozon la'arafi. A nan ko sai ya sake cewa, ya Allah, a kai ni ko ɗan rumfan aljanna. Allah ya ce, ya kai ɗan adam, ba ka ce ba za ka sake roƙo na ba? Ya ce, daga nan Allah ba zan kuma sake roƙonka ba. Sai an kai shi rumfan aljanna, ya dubi ni'iman da aka yi wa rumfan, sai ya ce, ya Allah, ko ɗan kofan aljanna a saka ni. Sai Allah ya ce, ɗan adam, yanzu nan ka ce ba za ka kuma sake roƙo na ba daga abin da ka roƙe ni. Ya ce, to ya Allah, yanzu kam shi ne na ƙarshe, idan aka bani guri a cikin gidar aljanna, wallahi Allah ba zan sake roƙonka ba. Sai ya ce, to ka je gidar aljanna, ka je ka kama inda ya yi maka ka zauna. Sai ya leka, fa khuyyila ilaihi ka annaha mal'a, sai a haska masa aljanna, sai ga kamar kowa ya kama fegin nashi, kamar aljannan ta cika. Sai ce, ya Allah, ai aljannan ma ta cika. Sai Allah ya ce masa, yabna Adam, yabna Adam, ya kai ɗan adam, hal tuhibbu an takuna laka misla duniya wa mislaha wa mislaha wa mislaha wa mislaha hatta adda ashara marrat? Ko ka yarda in baka kamar duniya, kamar duniya, kamar duniya, kamar duniya, kamar duniya so 10? Ka yarda? Ɗan adam ya ce, raditu, raditu, raditu ya rab, raditu, raditu ya Allah, na yarda. Sai Allah ya ce, to walaka mislaha wa mislaha wa mislaha wa mislaha ta'adda ashara marrat. To ko kamar duniyan kawai aka bar min, ai shi kenan, ko? Ko ba haka ba? Haka nan. Amma fa wallahi sai ka yi da gaske. Allah ba mu aljanna ya sare mu daga wuta. Saboda haka kaga talaka matsiyacin gidar aljanna shine wanda zai samu kamar duniya 10. To ya kuma wanda mawadacin aljanna, wanda ya fi kowa arziki a aljanna, ya shi ko? Jama'a mun gane wannan? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdausa. In zaka roki Allah aljanna, kar ka roki lama lama, ka ce Allah ka bani Aljannatul firdausi. Ka san dai Aljannatul firdausi ma annabiyina wa siddiqina ne.
Ina fatar mun gane. To ka roki Allah Aljannatul Firdaus. Kaga nan ba ta'addanci ba ne. Mun gane? Tunda annabi ne ya yi umarni. Yana daga cikin ta'addancin addu'a shine ka roki abu ka sa lokaci ko ka sa sifa ko ka sa guri. Ka sa lokaci ka ce Allah ina so ka bani kuɗi gobe goben nan. Kaga akwai ta'addanci a ciki. Inna fi hadha du'a'i itida, akwai ta'addanci a ciki. A'a, Allah ka bani kuɗi. Ai Allah ya san bukatanka kuma ya san lokaci da ya kamata a ce an baka. Mun gane ko? Allah ka bani kuɗi 10,000 nake so kawai Allah. In an baka 100 baka so kenan? Kaga akwai ta'addanci a ciki. Mun gane wannan? Allah idan za ka bani fili ka bani, ko kuma ka bani kuɗi amma ba a garin Mubin nan ba, don akwai matsiyata suna da yawa za masu hasada ko? In za ka bani ka bar ni sai na je Makka tukunna kafin nan ka bani kuɗi a can. Wala yin haka kuskure ne. Mun gane ko? To kamar haka yana daga cikin itida'i cikin addu'a, roƙon wani abu na duniya da fuskar Allah mai girma da buwaya. Mun gane? Ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala amma ka ce bi wajhikal karim akan abu na duniya. Zatin Allah ya fi ƙarfin haka. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda zai roki Allah to kar ya roki duniya bi wajhillahil karim. Allah ya samu dace. Na'am. Lokaci yayi?
Na ce za a yi magana kuma.
To, gashi da na so a ce mun kammala hadisan 100 ko? Eh, don su cika 100, amma ba laifi insha Allah ta'ala za mu tsaya a kan wannan babi idan Allah ya kai mu lokaci da muka karasa tattaunawa a kai mu sai mu wannan. Idan za a yi karatu yaushe za mu dawo? Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am.